أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين. اللهم عجل لوليك الفرج واجعلنا من أنصاره وأعوانه، إنك على كل شيء قدير. Bayan haka yan uwa masu daraja, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yan uwa idan suna biye da mu a cikin wannan shirin wanda aka yi matakin Mahadawiyya a kowace rana kamar ta yau, wanda yake ni mai gabatarwa Yusuf Yahya Muhammad, muna tare da babban bako wanda yake kamar kullum malaminmu wanda yake bayani akan wannan shirin shine wannan Umar, na'am, Judi, Malam Yusuf Umar Judi. Insha Allah za mu miƙa shi zuwa gare ku domin ya muna bayani. Malam, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh, malam.
Na'am, yan uwa idan ba su manta ba, a koda yaushe kamun mu shiga cikin asalin shirin muna zuwa hutu mu dawo. Kada da yan uwa su manta.
Wilaya TV, hasken jagoranci mai daɗin gani da saurari zuwa ga ilmantarwa, tunatarwa da faɗakarwa.
Na'am, barkamu da dawowa daga ƙaramin hutu da muka je. Yanzu za mu miƙa ku zuwa ga malam. Kamun mu miƙa ku dai, mun san cewa muna cikin wannan shirin kamar yadda na faɗi a farko, shine shirin Mahdawiyya, wanda yake muna cikin hadisin da yake magana akan kitabullahi wa sunnati. Malam yana mana bayanin shi yayin da malam ya kawo maganganu na farko da na biyu da na uku, wanda insha Allahu zai kawo magana akan ta huɗu. Malam yana magana akan cewa, ko kuma in yan uwa ba su manta ba a shirinmu na baya, malam yana magana cewa shin hadisin kitabullahi wa sunnati hakika ya zo daga manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ko kuma a'a, wannan hadisin bai tabbata ba. Idan yan uwa ba su manta ba, malam ya kawo hanya ta farko yayin da ya tabbatar da cewa lallai wannan hadisin bai zo daga manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ba. Ya kawo hanya ta biyu, shi ma da ya tabbatar da cewa wannan hadisin bai zo daga manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ba. Malam a satin da ya wuce yana bayani akan hanya ta uku wanda yake ce shin Hakimun Naisaburi ya inganta hadisin nan ko kuma bai inganta shi ba. Idan yan uwa ba su manta ba, malam yana cikin wannan jawabin ne lokaci ya muna halin shi. To malam, insha Allah yau ga mu gare ku domin ku muna bayani akan abin da ke ko kuma muna khulasar darasinmu na baya da kuma wannan domin mu san alaƙar ma'ana wannan darussan. Bismillah, insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم.
Na'am.
Malam Yusuf, kamar yadda kuka yi ishara, muna magana ne akan hadisin da aka nakalto aka ce wai Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce na bar muku littafin Allah da sunna.
Wa alihi wa sallam. Na'am.
Kafin mu yi khulasa, 'yan uwa masu kallon mu idan ba su manta ba, dalilin da ya samu muka shiga bahasi akan hadisin sakalaini ko hadisin khalifofi biyu ko hadisin tamassuki shine muna ƙoƙari mu ga cewa akwai wani dalili da ya gangaro daga Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam wanda yake ingantacce ne kuma yana tabbatar da cewa lazimi ne ya zama a wannan lokacin, a wannan zamanin akwai Imam Mahdi alaihi salam ko babu.
Na'am. Na'am. Allahu alaihi wa alihi wa sallam. Na'am. Salam. Na'am.
Wannan ƙoƙarin nemo wannan dalilin ne ya samu ka shiga bahasi akan hadisin sakalaini ko hadisin khalifofi biyu ko tamassuki.
Kitaballahi kenan. Na'am. Na'am.
Bayan mun gama tabbatar da ingancin wannan hadisin, balma mun tabbatar da cewa mutawatiri ne, wannan ya samu muka zo mu yi duba zuwa ga siga ko kuma lafizan da aka ambata cewa manzan Allah da gaske bayan ya ce na bar muku littafin Allah da iyalan gidana, shin ya ce na bar muku littafin Allah da sunna ko a'a?
Na'am. Bai ce ba. Na'am.
Mun yi kawo hanya ta farko da aka ruwaici wannan hadisi ɗin, wanda muka tabbatar da cewa hanya ta farko tana da mushkila, ba zai yiwu a iya dogaro da ita a bisa ma'aunai na inganta hadisi ba.
Hadisi ba, na'am.
Muka zo hanya ta biyu, ita ma muka tabbatar da cewa ba zai yiwu a yi dogaro da ita ba, matuƙar mutum zai yi amfani da ƙa'idojin da suka tabbata a ilimin hadisi.
Na'am. Na'am.
Muka zo hanya ta uku, ita ma muka yi ishara da nuni da cewa matuƙar za a yi amfani da ƙa'idoji na ilimin rijal, ƙa'idojin da ake dogara da su gurin inganta hadisi, ba zai yi a yi dogaro da ita ba. Illa kawai da ya zama cewa wannan hanya ta uku da muka kawo, malaman salafiya wahabiyya sun yi iya ƙoƙari ya zama cewa sun inganta wannan hanya ɗin ta uku, tare da cewa akwai waɗanda suka yi ƙoƙarin su inganta hanya ta farko, amma dai mafi yawan ƙoƙarinsu ya rataya ne, ya ta'allaka ne akan wannan hanya ɗin ta uku, wanda kuma suna iya ƙoƙarinsu ya zama su nuna cewa kamar ba su kaɗai ba ne suke da ra'ayin cewa wannan hanya ta uku ɗin ta inganta ba.
Na'am. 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 Eh. Na'am. Na'am.
Saboda haka akwai buƙatar su jingina ma Alhakim Annaishaburi cewa shi ma ya yarda da ingancin wannan hanya ɗin ta uku.
Na'am. Tunda in ba su danganta ba, kamar shi Hakim dai wane, ma'ana wani marawaici ne ko kuma babban mutum ne wanda in ba a yi.
Alhakim Naishaburi malami ne da alhaƙu wal insafu, malaman sunna masu riƙo da tafarkin ahli sunna, ba wai salafiya wahabiyya ba, da sun san cewa malami ne na sunna kuma malami ne da yake karɓa sunan malanta.
Na'am.
So wannan suna ƙoƙari su malaman salafiya ya zama sun dogara da shi a gurin inganta wannan hadisi ɗin.
Na'am.
Babu laifi a haska muna ibarar da muka karanta ta farko ta malamansu, suna cewa nasa'ihur rasul sallallahu alaihi wasallam su'al: قبل أن يموت رسول الله صلى الله عليه وسلم ماذا قال لأصحابه من نصائح؟ جيم. ثبت أنه صلى الله عليه وسلم قال في آخر حياته في الخطبة يوم عرفة في حجة الوداع: إني تارك فيكم ما لن تدلوا إن تمسكتم به كتاب الله.
Na'am.
وفي رواية أخرى ذكرها الحاكم في صحيحه كتاب الله وسنتي.
Nati, na'am.
Mai tambaya yake cewa kafin Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya zama cewa ya yi wafati, akwai wasu nasihohi da ya yi ma sahabbai.
Alaihi wa alihi wa sallam. Na'am. To.
Malaman salafiya wahabiyya suka ba da amsa da cewa ya tabbata daga manzan Allah. Kaga me suka fara da shi? Ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam a ƙarshen rayuwar shi a khutba ɗin da ya yi a ranar Arfa a hajjin bankwana, ya ce haƙiƙa na bar muku abin da in kuka yi riƙo da shi ba za ku taɓa ɓacewa a bayana ba, shine littafin Allah.
Tabbata. Na'am. Alaihi wa alihi. Ban kwana. Na'am. Na'am. To.
Kaga ba wa itirati, ba ahla baiti.
Ba wa itirati, ba wa sunnati.
Wannan a riwaya ta farko. A riwaya suka ce ya zo a wata riwaya wadda alhakimu ya ambace ta fi sahihihi, a hadisin da hakimu ya inganta cewa manzon Allah a wannan hutuba ɗin ya ce na bar kitaballah ne da sunnati.
Na'am. Na'am. Sunnati, na'am.
Wannan kaga suna ƙoƙarin su nuna cewa wannan hadisi ɗin na kitaballah wa sunnati ya inganta, kuma alhakimun Naishaburi shi ya inganta wannan hadisi ɗin.
Na'am. Shi ya inganta shi hadisi. Na'am.
Malaman da suka ba da wannan fatawa ɗin, allajana adda'ima lil buhuth al-ilmiyya wal ifta, malami na farko Abdullahi ibn Qu'ud, in na faɗi sunan nashi daidai, da Abdullahi ibn Ghudyan, da Abdulrazak Afifi, da Abdulaziz ibn Abdullahi ibn Baz.
Na'am. Na'am.
Na mutane biyu na farko mambobi ne a wannan lajina ɗin, tabbatattan lajina ta bahasin ilmomi da ba da fatawa a makarantar salafiya wahabiyya.
Na'am. Eh. Na'am. Lafiya. Na'am.
Malami na uku shi kuma shine na'ibi ko kuma mataimakin shugabar lajina ɗin.
Lajina kenan.
Na malami na huɗu Abdulaziz ibn Abdullahi ibn Baz shine shugaban wannan lajina ɗin.
Na'am. Shugaban wannan lajina.
Saboda haka waɗannan manyan malaman A mahangar waɗannan malamai ne manya a duniyar salafanci da har ya zama cewa za mu iya cewa suna da wata ƙungiya in sahhat ta'bir, ko kuma wani gurub wanda yake tabbatacce ne yana bahasoshi na karatu da kuma abin da ya shafi fatwa.
Na'am. Eh. Na'am. Shafi. Tunda har suka rarraba ga mataimaki, ga kaza, ga shugaba.
Yawa, ga mataimaki, ga shugaba, ga sauran mambobi.
Malamai. Na'am.
Wannan maganar da muka nakalto ta zo ne a fatawar Lajna ad-Da'ima al-Majmu'a al-Ula. Marubucin shine Allajina ad-Da'ima lil Buhuth al-Ilmiyya wal Ifta, wanda ya hada ya shirya shine Ahmad ibn Abdul Razzaq Ad-Duwish. Littafin yana da juzi'i 26 ne. Gurin da in aka koma ga abin nan site ɗinsu na shi Lajana Da'ima ɗin, wanda yake gashi nan alifta.com, juzi'i na 4, shafi na 383, 383, za a samu wannan maganar ɗin da muka nakalto.
Na'am. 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 83. Na'am. Na'am.
Wannan maganar tana nuni da cewa suna ƙoƙari ya zama gurin inganta hadisi ɗin sun dogara da Alhakim Annaishaburi, cewa wannan hadisin tabbatacce ne, ya inganta.
Saburi. Na'am.
Alhakimu ya ambace shi a cikin littafin shi Al-Mustadrak, kuma ya inganta wannan hadisi ɗin.
Asin sahihin hadisi. Na'am.
Ibara ta gaba da ya zama cewa ta fi wannan bayyana shine hadisi mai namba 40, wanda al'allama Albani ya ce sahihun.
Na'am.
Wa anhu aidan, ya'ani Ibna Abbas, anna Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam khataba nasa fi hajjatul wada faqala inna shaytana qad ya'is an yu'bada bi ardikum, walakin radiya an yuta'a fi ma siwa dhalika mimma tuhaqiruna min a'malikum, fahdharu inni qad taraktu fikum ma in i'tasamtum bihi falan tadillu abadan, kitab Allah wa sunnata nabiyhi. Rawahu al-Hakim wa qala sahihul isnad. احتج البخاري بعكرمة واحتج مسلم بأبي أويس وله أصل في الصحيح.
Fi sahih. Na'am.
Al'allama Albani a tashin farko yake cewa wannan hadisin na kitab Allah wa sunnati sahihun ne, ya inganta.
Wa sunnati. Na'am.
Illa yanzu muhallin shahid ɗinmu ba shine magana Allama Albani ba.
Na'am.
Da gaske wannan sahihun ɗin da Allama Albani ya faɗi, da gaske wannan hadisin sahihi ne ko ba sahihi ba ne?
Na'am.
Ingantawar da shi Allama Albani ya yi ma wannan hadisin ingantacciya ne ko kuma Allama Albani ya kuskure a nan? Amma a matsayin da'awa, wannan ingantawar da Allama Albani ya yi a nan bata dace da ƙa'idojin inganta hadisi ba da suka tabbata a ilimin hadisi ba, kuma ƙa'idojin shi kan shi Allama Albani ya yarda da su.
Na'am.
Illa kawai a nan me yasa Allama Albani ya saba ma ka'idar da ya imani da ita, ya zo ya inganta waɗannan hadisan da bai dace da sha'anin shi ba? Wannan bahasin shi a muhallin shi, za mu zo mu yi magana a kan shi.
Na'am.
Amma da'awar da muke cewa wannan sahihun ɗin da Allama Albani ya faɗi ya saba ma ka'idojin inganta hadisi.
Na'am. Na'am.
Amma waɗanne ka'idoji ne? Nan gaba insha Allah subhanahu wa ta'ala za mu tabbatar.
Allah subhanahu wa ta'ala. Na'am.
Yake cewa an karɓo daga Ibnu Abbas, wanda shine hanya ta uku da muke magana, cewa Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya yi ma mutane hutuba a hajjin bankwana.
Ma'ana.
A cikin abubuwan da yake nuna musu cewa lalle shedan ya yanke ƙauna da ya zama cewa an bauta mai a wannan ƙasar taku. So bayan ya gama yi musu wannan abin kuma ya ce saboda haka ku yi taka tsantsan, sai kamar yana so ya ba su mafita wace hanya ce za su bi ya zama cewa sun yi taka tsantsan ɗin, ya zama cewa ba su fada a wannan tarkon shedan ba.
Na'am. Eh. Na'am.
Yake cewa inni qad taraktu fikum, haƙiƙani na bari a cikin ku abin da in kuka yi riko da shi ba za ku taɓa ɓacewa ba har abada, kitab Allah, littafin Allah, wa sunnata nabiyyi, da kuma sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Ta. Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Na'am.
Yake cewa rawahul Hakimu, Hakimu ya ruwaice shi. Wa qala, Hakimu ya ce sahihul isnadi, wannan hadisi din yana da isnadi ingantacce. Masu kallon mu su riƙe, Na farko sun ce ya ce fi sahihihi, a cikin sahihin shi, wanda yana nuna Hakimu ya ce hadisin ya inganta.
Inganta, na'am.
Wannan marubucin littafin yake cewa Hakimu ya ruwaice shi wa ƙala kuma ya ce sahihul isnadi.
Na'am.
Wannan hadisin yana da ingantaccen isnadi.
Shi
Me yasa? Ya ce saboda Bukhari ya kafa hujja da Ikrama, Muslim shi kuma ya kafa hujja da Abi Uwais, wanda mun yi ishara da nuni da cewa Abu Uwais ɗin nan yana da mushkila.
Na'am. Na'am. Eh.
So amma dai Muslim ya kafa hujja da wannan mutumin din.
Na'am.
Wannan ya zo ne a cikin Sahihu Targibi wa Tarhib, marubucin littafin Muhammad Nasiruddin Al-Albani, Maktabatul Ma'arif, bugun Riyadh ne, wato Saudiya, shi bugu na 5. Littafin yana da juzi'i 3 ne, juzi'i na farko shafi na 10.
Na'am.
Saboda haka a iya nan akwai wasu daga cikin malaman salafiya da su ma sun nakalto irin wannan zantukan, suka ce wai Alhakimu ya ce isnadin shi ya inganta, kamar Sheikh Shu'aibul Arnaut.
Na'am. Arnaut, na'am.
Yanzu wannan abin da su malaman suka faɗi sai ya zama a wannan hanya ɗin sun dogara da ingantawar Alhakimin Naishaburi, wanda kaga idan ya zama cewa ya tabbata Alhakimin Naishaburi ya inganta, la aƙalla su in suka ce wannan hadisin ya inganta, kamar ba su ne farkon waɗanda suka inganta ba.
Naisaburi. Na'am. Suka inganta inganta. Na'am.
Wannan Malam Yusuf, a nan muna za mu yi la'akari da abubuwa guda biyu.
Na'am.
Da gaske shi Alhakimin Naishaburi ya inganta wannan hadisin, ya ce wannan hadisin ya inganta ko bai faɗi ba?
Ɗaya kenan.
Wannan abu na farko.
Na'am.
Abu na biyu da za mu yi bincike a kai, muƙaddara Alhakimu ya inganta, amma bina'an akan ma'aunai.
Ma'ana kenan kamar yadda suka ce shi Hakimu ya inganta, da gaske ne ko kuma ƙage ne suka yi?
Eh.
To wannan shi ma yana buƙata.
Yawwa, kaga abu na farko da za mu yi bincike kenan. Abu na biyu, muƙaddara Alhakimu din ya inganta.
Na'am. Na'am.
Ingantawar Hakimu shi kaɗaya a cikin malamai yana da kima da daraja a gurin malaman salafiya ko kuma la baya da kima da daraja?
Eh. Ko kuma bai. Na'am.
Ko da Alhakimu ya inganta, matuƙar ya zama Alhakimu ne kawai ya inganta, a gurin malaman salafiya wannan ingantawar sun yadda tana da kima da daraja ko ba su yarda ba?
Inganta to. Ko kuma dole sai an samu wani malamai wanda za su inganta shi.
Wasu malamai da suka inganta saɓanin Hakimu.
Aha.
Idan ya tabbata cewa Hakimu ya inganta, so kaga shi kenan.
Na'am. Eh.
Sai mu zo tambaya ta biyu.
An samu ɗaya kenan.
Ko kuma la, ko bai tabbata ba, akwai buƙatar mu tambaya a mabna ɗinsu, a abin da suka yi imani da su, Hakimu in ya inganta hadisi shi kaɗaya, wannan ingantawar tana da kima da daraja ko ba ta da?
Eh. Eh. Ko ba ta. Na'am. Gaskiya.
Amma abu na farko, Malam Yusuf, cewa bari mu koma Almustadrak ɗin Alhakimun Naishaburi mu ga me ya faɗa a littafin da suka ce Alhakimu ya ce isnadin wannan hadisin ya inganta.
Na'am. Na sabuwar. A littafin da suka ce ya inganta sai dai wannan hadisi sahihi. Na'am.
Hadisi mai namba 318 yake cewa haddathana Ismail ibn Abi Uwais wa akhbarani Ismail Muhammad ibn al-Fadl ash-Sha'rani haddathana jaddi an Thawr Yazid عن عكرمة عن ابن عباس أن رسول الله صلى الله عليه وسلم خطب الناس في حجة الوداع فقال: قد يئس الشيطان بأن يعبد بأرضكم، ولكنه رضي أن يطاع فيما سوى ذلك مما تحاقرون من أعمالكم، فاحذروا أيها الناس، إني قد تركت فيكم ما إن اعتصمتم به فلن تدلوا أبدا، كتاب الله وسنة نبيه صلى الله عليه وسلم. إن كل مسلم أخو المسلم، المسلمون إخوة، ولا يحل لامرئ من مال أخيه إلا ما أعطاه عن طيب نفس، ولا تظلموا ولا ترجعوا من بعدي كفارا يضرب بعضكم رقاب البعض.
Ba'ad. Na'am.
وقد احتج البخاري بأحاديث عكرمة، واحتج مسلم بأبي أويس، وسائر رواته متفق عليهم. وهذا الحديث لخطبة النبي صلى الله عليه وسلم متفق على إخراجه في الصحيح.
Na'am. Sallallahu alaihi wa alihi. Na'am.
يا أيها الناس، إني قد تركت فيكم ما لن تضلوا بعده إن اعتصمتم به، كتاب الله، وأنتم مسؤولون عني فما أنتم قائلون.
Na'am.
وذكر الاعتصام بالسنة في هذه الخطبة غريب ويحتاج إليها.
Na'am. Laiha. Na'am.
Alhakim Annaishaburi ya kawo hadisin daga dai shi wannan Abi Ismaila ibn Abi Uwaisin da muka faɗi yana da ishkaliya, yana da matsaloli da ba zai yi a yi dogaro da zancen shi ba.
Ko bai da shi. Na'am.
Ya gangaro har ya zuwa ga Ikrama da Ibn Abbas, yake cewa hakika Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya yi khutuba a hajjin bankwana.
Allahu alaihi wa alihi wasallam.
Daga cikin abin da yake cewa, ya ku mutane, hakika na bari a cikin ku abin da in kun yi riko da shi ba za ku taɓa ɓacewa a bayana ba, ko kuma ba za ku ɓace a bayana ba har abada.
Na'am.
Littafin Allah da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, har zuwa ƙarshen hadisin da ya kawo.
Sallallahu alaihi. Na'am.
Sai yake cewa wa qad ihtajjal Bukhari bi ahadith Ikrama.
Na'am.
Kaga bai ce isnadin shi ya inganta ba.
Shi Hakimin Naisaburi abin da ya faɗi kenan.
Kaga abin da ya fara da shi, saboda ya san akan Ikrama akwai ƙila waƙala tsakanin malamai.
Eh. Na'am.
Saboda haka sai yake cewa Ikrama Bukhari ya kafa hujja da hadisan shi, Muslimu shi kuma ya kafa hujja da hadisan Abi Uwais, wanda shi ma Alhakimu ya san akwai ƙila waƙala a kan shi.
Ja da shi. Uwais. Na'am. Na'am.
Saboda haka tashin farko kai tsaye shi bai ce isnadin ya inganta ba. Me yake cewa?
Na'am.
Bukhari ya kafa hujja da Ikrama, Muslim shi kuma ya kafa hujja da Ibnu Abi Uwais,
Saɓanin abin da su suka faɗi a baya cewa sahihun isnadi.
wanda suke cewa ya ce sahihul isnadi. Kaga shi bai ce sahihul isnadi ba ne.
Bai ce ba gaskiya.
Sai ya ce sauran marwaita hadisi ɗin an yi ittifaki akan ingancinsu. Kaga an yi ittifaki akan su, wato yana so ya ce akan Ikrama da Abi Uwaisu babu ittifaki, akwai kila wakala tsakanin malamai.
Na'am. Na'am.
Amma sauran mazajen da suka zo a hadisin an yi ittifaki a kansu.
Suka rawaito hadisin.
Ya ce wannan hadisin na huɗubar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam an yi ittifaki akan fitar da shi a cikin hadisin da yake ingantacce.
Na'am. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na'am.
Alhakimu, wannan hadisin da kake cewa ingantacce ne, akwai kalmar kitabullah wa sunnati a ciki ko babu?
Wane ne to?
Sai yake cewa gashi nan.
To.
Ya ku mutane, hakika na bari a cikin ku abin da in kuka yi riko da shi ba za ku ɓace a bayana ba, shine littafin Allah.
Na'am. To.
Sannan kuma ku abin tambaya ne a kaina, mi za ku faɗi?
Na'am.
Wannan shine hadisin da Alhakimu ya ce ya inganta. A wannan hadisin kuma babu sunnati a cikin shi, kitabullah kawai ya zo.
To. Nati babu.
A ina Hakim ya inganta wannan hadisin?
Na'am.
Sai ya ƙara ya ce wa zikirul i'tisami bis sunna fi hadhihi al-khutba garibun.
Na'am. Gariba. Na'am.
A wannan huɗuba ta hajjin bankwana a ce wai manzon Allah ya ce ya bar littafin Allah da sunna, ya ce wannan bakon abu ne,
Da sunnati ne ce. Shi dai bai ji ba kuma gashi bai rubuta ba.
bakon abu ne, bai tabbata ba Malam Yusuf.
Kaga babu a littafin shi, gashi dai bai faɗi ba, har ma yake cewa ba ma ya yi shiru ba ne, a'a, a ce ma akwai wa sunnati ma
Babu, bai faɗi ba malam. Akwai wa sunnati a wannan huɗubar, ya ce garibin bakon al'amari ne.
abun ba.
Yanzu dan Allah dan annabi, wace irin amana ce waɗannan malaman suke da ita?
Kaga sa ba. Kuma manyan malamai ne na hadisi wai.
Manyan malamai, ba kawai malamai ba Malam Yusuf, da a ce ma mutum ɗaya ya faɗi magana ɗin, kaga za a iya cewa mutum ɗaya wala Allah ya gafala ne ko abin da ya kama. Lajana ce fa, wanda idan mutum ɗaya ya yi kuskure an yi mishi uzuri, lajana ƙungiya da malamai ne za su zauna su yi, bai kamata a ce sun yi irin wannan kuskuren ba.
Lajana ce sosai. A gaskiya sosai kuwa. Akwai bincike a nan sosai. In ma ya zamana ƙila misali kawai sun gani ne suka rufe ido domin wata maslaha, ko kuma a'a akwai dai wani ƙasadi dai malam.
Me ɗayan biyu malam, ko dai ba su da almustadrak ɗin nan, ko kuma sun sani a almustadrak ɗin, sai ya zama su tashin farko ba almustadrak suka duba ba.
Ba.
Wani malami ya ce Hakimu ya faɗi, sai suka dogara da wannan malami.
To ai wannan
Kaga wannan bai dace ko ya zama su ne membobi da shugabanni a lajanar ba da bahasoshin ilimi da fatawa ba, ko kuma ya zama kage suka yi ma Alhakim da gangan, ya zama cewa sun san Alhakimu bai faɗi ba, amma saboda su ruɗe bayan Allah su sa su su yi riƙo da wannan hadisin da babu tabbaci Alkhatam ya faɗi, bal kaɗa'an Alkhatam sallallahu alaihi wa sallam bai faɗi ba, matuƙar za mu yi la'akari da ma'auni na inganta hadisi.
su ne a gaskiya don ko ɗalibi in zai rubutu a ƙwarai kuwa. Alaihi wa alihi wasallam bai faɗi. Gaskiya ne. Kaga wannan akwai magana a nan sosai.
Wannan kaga amana ta ilimi.
A matsayinsu.
In an yi magana, su ne masana hadisi, su ne masana fiƙihu, su ne menene, duk wani wanda ba su ba jahili ne, bai san komai ba malam.
Fiƙihu su ne. Amma ga wata matsala hadisi guda ɗaya.
Wannan kuma shine ilimin nasu da kuma amanarsu.
Hadisi guda ɗaya ya gagara.
Tabbatar da shi ya gagara Malam Yusuf.
A wannan Alhakimu ya faɗi wannan magana ne a Almustadrak ala Sahihaini. Marubucin littafin shine Muhammad ibn Abdullah Abu Abdullah Alhakim An-Naisaburi, bugun Darul Kutub Al-Ilmiya ne, Beirut, bugu na farko shekara ta 1411, wanda ya daidai da 1990, tahqiqin Mustapha Abdulkadir Ata. Littafin yana da juzi'i huɗu ne. Tare da littafin akwai ta'aliƙoƙin Zahabi a talhisi. Sannan hadisin ya zo ne a juzi'i na farko, shafi na 171 zuwa shafi na 172.
Na'am.
Malam Yusuf, za mu iya cewa Alhakimu a Almustadrak ɗin shi ba gurin da Alhakimu ya faɗi ya ce wannan hadisin ya inganta.
Wato ma sosai fa.
Alhakimu ya yi ishara da cewa akwai mazaje biyu da akwai ƙila waƙala tsakanin malamai, amma sauran mazajen da suka zo a hadisin an yi ittifaki a kansu. Yake cewa kuma saƙon da hadisin yake ɗauke da shi na kitabullah ya zo a ingantaccen hadisi, amma a ce manzon Allah a wannan huɗuba ɗin ya yi ishara da a yi riƙo da sunna, ya ce wannan garibin bakon al'amari ne.
Na'am. Subhanallah.
Dan Allah dan Annabi mu girmama hankalinmu da iliminmu.
Gaskiya.
Wannan maganar tana nuna Alhakimu ya ce wannan hadisin ya inganta. Me yasa shi Alhakimu tashin farko ba zai ce muna ba sahihul isnad kamar yadda suka ce ya faɗi?
Ina. Babu ma sahihul isnadin, kuma babu wa sunnatin.
Babu.
Sannan kuma Hakim ba ma ya yi shiru ba ne kawai, a'a.
Kaga ya nuna ma mai karatu cewa littafi a ce akwai wa sunnati a wannan huɗuba ɗin garibu ne, baƙo ne, ba a san da shi ba.
Ya yi shi kan shi ma abu ne wanda yake ma ba a san da shi ba. Lalle wannan ya kamata a cire musu sunan lajina ɗin, a cire musu.
Malam Yusuf, muƙaddara cewa alhaki wallahi Maulana, mun sha faɗi wasu da ake kira daktoci a salafance, alhaƙu wal insafu, bai kamata a ba su laƙabin dokta ba. Illa kawai dai dalilansu su suka sani da suka ba su waɗannan daktoci ɗin.
Gaskiya sosai. Da suka ba su waɗannan.
Wannan kaga lajana ce ta bincike, kuma suka ce wai buhusul ilmiya da ibta'u da ba da fatawa. Kaga fatawa suke yi, za a dogara da hadisin da ba a tabbatar manzon Allah ya faɗi ko bai faɗi ba, bal za a jingina ma bawan Allah abin da shi bai faɗi ba a ce ya faɗi.
Manzon sallallahu alaihi wasallam, subhanallah.
Wannan wani irin bahasi ne na ilimi?
Kuma mutane gashi nan
Wannan wace irin fatawa ce ake bayarwa?
shine watan ɗaya daga cikin abin da matsalar da manzon Allah ke cewa idan malami ya riga ya darje ko kuma ya tafi wani ɓangare, to ya zai zubar da al'umma da yawa.
Allah karim.
To kaga masu bin su ba a san yadda za a yi ba.
Wala mal wannan akwai buƙatar al'umma su yi bincike malam, musamman ma masu riƙon su a matsayin malamai za su ba su fatawa su yi aiki da ita.
Gaskiya sosai. Ƙwarai kuwa.
Malam Yusuf, yanzu mu ƙaddara jadalan cewa Alhakimu ya inganta.
Ta.
A mabna da mahangar salafiya, idan Alhakimu ya inganta abu yana da kima ko baya da daraja ko baya da kima?
Inganta. Tambaya ta biyu kenan, wato dole ne a koma a tambaye shi.
A tambaye su akan asasin ma'aunarsu, Alhakimu ingantawar shi shi kaɗai tana da kima da daraja ko ba ta da kima da daraja?
Tun da dai yanzu gashi ya bayyana cewa babu a hadisin shi bai tabbata ba.
Eh. La, bai inganta ba, amma mu kaddara jadalan cewa eh ya inganta. Malam Yusuf, wannan ingantawar tana da kima a makarantar su ko ba ta da kima?
Ko kuma ko dai kawai ma'ana yarfe ne kawai da Hausa ke cewa.
La la la, yanzu muna so mu kaddara musu cewa, mu kaddara Hakimu din ya ce ya inganta.
Eh,
In Hakimu ya ce ya inganta, a ma'aunansu da suke karɓa hadisi, maganan Hakimu tana da kima ko ba ta da kima?
ya inganta. Ta.
Malam Yusuf, a dunkule Alhakimin Naishaburi a mahangar salafiya wahabiyya suna zargin shi da cewa ɗan shi'a ne, balma wasu suna cewa barafide ne, kuma ko barafidin sun ce khabithun ne.
To fa. To.
Saboda haka me laifin Hakimu a gurinsu?
Subhanallah. To ta iya ƙila wasu malamai su ce malam yana ta faɗi gashi ƙila ko bai, kamar yadda malam ya saba da ya faɗi abu zai nuna.
Malam ai yanzu zan bayyana cewa menene suna cewa Alhakimu mushkilar shi ta asasi shine yana gaba, yana da matsala da Muawiya.
Yawwa. Na'am. To.
Alhakimu baya da matsala da Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam, baya da matsala da khalifofi, baya da matsala da Alkur'ani, baya matsala kowa.
Allahu alaihi wa alihi wasallam. To fa.
Kawai Muawiya ne ya ce yana da matsala da shi.
To fa.
Sai falalolin Ali alaihi salam da ya inganta.
To.
Akan wannan asasin aka fitar da shi a jerin malaman sunna, aka ba 'yan shi'a kyauta.
To.
Wanda in ka je ka tambayi malaman sunna na haƙiƙani ɗin, za su ce ma ƙada'an Alhakimin Naishaburi ba ɗan shi'a ba ne, Sunna ne, malamin sunna ne.
Eh. Mm.
Amma salafiya da ya zama yana da matsala da Muawiya, ya inganta wasu hadisai masu ɗauke da falalolin Ali alaihi salam, wanda suna ganin inganta waɗannan hadisan matsala ne. Akan wannan asasin aka ga akwai buƙatar gabaki ɗaya a kori Alhakimin Naishaburi
daga sunna. To malam, duk da yake kuna cikin bayani, ga shi kuma lokacin zuwa hutu ya yi, insha Allah za mu karɓi ƙila magana sai mu je hutu mu dawo. Idan muka dawo sai ku ɗora muna daga inda kuka tsaya. To yan uwa, kamar yadda kuka saba ko kuma a cikin wannan tasha, idan ana cikin karatu kila lokacin hutu ya yi, to mukan leƙa gurin hutu sai mu je mu dawo. Idan muka dawo sai mu miƙa ku zuwa ga malam. Da fatan za a ci gaba da kasancewa tare da mu, ku biyo mu.
Allahu akbar mabuɗin waƙata, duka yabo da godiya dukanta suna ga wanda ya ƙaga halittata, abin nufina ilahu abin bauta, abin bauta.
Ya Imam Mahadi, kai muka saurare.
Shi ya yi gangar jikin gada ruhinta, ya tsara ta ya kyauta.